Da masu girma waɗannan sistocinmu mata da suka shirya wannan maulidi, da kuma ma'adarta na daga maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah da Allah ya ba mu dama da lafiya da iko muka ƙara ganin wannan rana da ake shirya wannan maulidi a wannan bigire mai tarin albarka. Hakika na yi farin ciki da abin da na ga waɗannan 'yan uwanmu mata sun shirya, duka dai domin su nuna wa Allah godiya da ƙarin godiya saboda Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ni maudu'in da aka bani shine fadalar maulidi. Amma ita ƙa'ida ita ce, wato so da yawa akan rubuto maudu'i, amma kuma wanda aka ba wa maudu'in shi yake da ikon fassara me ake so a ce da maudu'in. Abu na farko shine wato samar da yanayin da za a fahimci ma shi yin Maulidin Manzon Allah sallallahu a wani bigire yake, shine farko. Tunda ba abin da za ka yi shi ba tare da samun halaccinsa daga wajen shari'a ba, ko ba haka ba ne? To tunda wasu mutane sun sa waswasi da kai komo a cikin lamarin maulidi, to ya kamata a ci wani abu daga cikin wato dalilan yinsa. To in an samu dalilan, an yadda cewa ma ibada ne, to kuma sai a je kan falalarsa, ko ba haka ba ne? Na tabbata samar da dalilan za su taimake mu da dukkanin masu jin mu a wajen shirya mawalid na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ban manta ba, a jiya akwai 'yan uwa malamai waɗanda suka tattauna akan dalilai da hujjoji na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ƙoƙari sosai. In ban manta ba, na riski dai wani yana ba da labarin cewa malamin da ya gabata ya tattauna falala da dalilin maulidi kamar yadda Ibn Taymiya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa na shi. Shi kuma da ya zo sai kawo dalilai da hujjojin yin maulidi kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin Fathul Bari, sharhin Bukhari. To na so ni kuma in na zo na ɗora, sai ya zama babu lokaci. Na so in kwaikwayi usulubin da suke bi, a ɗan taɓa magana akan maulidi sai kuma a wuce kan maudu'in da ake, sai zama ni ban da lokaci. Duk da haka ma Allah ya sa na ja lokaci. To yau kuma sai waɗannan sistocinmu mata masoya Annabi Muhammadu suka kawo maudu'in a tattauna akan fadalar maulidi. To yan ce maulidi, da farko dai ina son dukkan mu mu sani, mu gane, mu fahimta cewa ita shari'a ko shi Alƙur'ani ko hadisi bai magana da suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kama suna, Alƙur'ani baya kama sunan abu ya ce ɗan kaza, sai dai ya faɗi sifarsa. Saboda haka kowane abu ba wai sunansa ne yake ba da tabbacin ingancinsa a shari'a ba, a'a, aikin da yake cikinsa. Ina fata an fahimci wannan ka'idar. Kowane al'amari ba wai sunansa ba ne ba zai sa ya zama halal a cikin shari'a ko haram, a'a, aikin da yake cikinsa. To in mun yarda da haka, to menene maulidi? Me maulidi? Sunan maulidi, an ce maulud ko maulud, Daga haihuwa ke, abin haihuwa. Walada walidan mauludan, walada yaro, walidan wanda ya haifi yaro, mauludan yaron da aka haifa. Da aka ce maulud, abinda ake nufi shine abin haihuwa. An fahimce sunan kenan. To me yasa a Hausa ya zama mauludin? Daga farko ba haka ake kiransa ba. An fahimce ni? Kuma ko gobe in aka buga kati ana cewa ina gayyatar ku mauludin annabi. Da can ci ake murnar mauludin annabi. An fahimce ni? Ga su Ali Habibu na san sun san lokacin. Muna gayyatar ku murnar mauludin annabi, ma'ana ku zo mu taru mu yi murnar haihuwar, tunda maulud ko haihuwar wa annabi Muhammadu. Kun ji ainihin sunan? Kun ji daga yadda to ana tafiya ana tafiya har aka kutsure shi, dama ka'idar Bahaushe kenan ko, sai ya koma maulud. To amma duk da haka in aka buga kati ana cewa ina gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wajen maulidin ko ba ka ko zuwa wajen maulidi don tunawa da watan da ko haihuwar annabi Muhammadu. Wannan shine masdar. Ina fata an fahimci wannan gabar ba. An fahimce ta? To sunan kenan. Ashe idan ba wai kawai muna cewa zo mauludi ba ne, me muke zuwa mu yi? Murnar haihuwar annabi Muhammadu. To ga wata maganar a gaba. Shin wato halal ne ka tara mutane kai murna ko haramun ne? Wadihin al'amari in kai aure halal ne ka taro walima, ko ba ka ne? In aka haifa ma ɗana aka yi bakwai ko kakan ta yi taron ne, taron suna, walima ne da murna. In aka ma dagaci ko aka yi maka mai unguwa ko ka sai mota ko ka gina gida ko aka yi maka promotion, duka halal ne ka yi taro, ko ba a baka kaidin yin murnar ba, ko ba ka bane? Ita murnar da za ka yi ta walima ba a baka kaidin yin ta ba, ba ce maka sai lallai kaza ba. Za ka iya yin azumi kai kadai, ko za ka yi azumi kai da iyalinka, za ka iya sauke Qur'ani, za ka iya salati adadi kaza, za kuma ka iya tara mutane ka ciyar ka shayar, dan Allah ya yi maka waccan baiwa da naɗin sarauta, da samun mota, da samun dagaci, da samun promotion, da ma ko menene ka samu ya kai samuwarka ƙarƙashin tutar manzo Allah. Inda ka binkita za ka gane ba baiwar da Allah ya maka sama da ya sa ka ƙarƙashin wannan al'umma. Nakan faɗa, in har ka ga annabi mursali ulul azmi yana Allah cire rawanin annabtar, cire na risalar, kore ulul azmin sani sibiliyan cikin al'ummar annabi Muhammad, ya kamata kai tafakkuri. Annabi kamar annabi Musa, ko ba ga sun yi tattaunawa da Allah game da suwaye, kamar yadda mai anwarin Muhammadiyya ya kawo a cikin littafinsa, sun tattauna da Allah. Annabi Musa yana cewa Allah na ga al'umma, wata al'umma wadda kai mata kaza da kaza da kaza na baiwa, Allah ka sa ta zama al'umma ta. Sai Allah ya ce tilka ummatu ahmada, wannan al'ummar annabi Muhammadu ce. Allah inni ajidu fil alwa, na gani a cikin allona wata al'umma ka mata kaza, ka mata kaza, ka mata kaza, Allah ka sa ta zama al'umma ta. Sai Allah ya ce tilka ummatu ahmada. Kai da aka je ƙarshe sai ya ce Allahumma ja'alni minhum. Ya ji duk inda ya zo ya ga wani romo sai ya ce an tilka wannan al'ummar annabi, ya ce Allah to nisa na a cikin su. Ya Allah ya ce ya haƙuri, ko ba haka bane? Eh, fa khuz ma atainaka wa kun min ash-shakirin. Ya haƙuri, karɓa abin da muka baka, ka zama mai godiya. Ce to Allah nunan su, sai ya ce a ba za ka gan su ba, amma zan jiyar da kai muryar su. Sai Allah ya kira, sai muka amsa da wani ƙarfin sauti, sai ce to ka ji muryar su, wa'annan ita ce al'ummar annabi Muhammad. To In ka ga kamar Annabi Musa da garantinsa da satifiket ɗinsa na nubuwa ɗaya kenan ko? Da na risala biyu kenan, da na ulul azumi yana cikin biyar ɗin farko uku kenan. Ya ga wannan duk bai ishe shi ba, a sa shi cikin al'ummar manzon Allah, ba annabi ba, ba sahabi ba, ba wani, a'a duka bai za kawai a sawo shi cikin al'ummar inda ya amsa manzala zama musulmi ya fi son haka. To yaya girman al'ummar yake? Yaya girman annabin al'ummar yake? To idan kai Allah ya saka ka ba tare da wani dalili ba ko neman alfarma, ashe ka wannan ne ya fi kamata ka tara mutane don kai murna, ko ba haka ba ne ba? An saka ka ƙarƙashin sayyidun nabiyina wa imamul mursalina wa qa'idul gurril muhajjalina sayyidina Muhammadar Rasulullah. An saka ka ƙarƙashin wanda shi kadai ya isa ya yi ceto a kiyama ranar da kowa ya kasa. Amma mu annabi Muhammadu babanmu manzan Allah zai je ya cece mu, mu kuma mu cece su.
Haka yake
Ka zo cikin al'ummar da aka bata kilina, in kai da ta goge, ko ba ka ba ne? In kai zunubi ka goge saboda alfarmar babanka shugabanka annabi Muhammadu. Sauran al'ummar masu da kilina, in kai sai amma ko a ranka karaya ka yi laifi, amma mu in karaya a ranka ka tuna Allah ka fasa lada za a baka saboda babanmu annabi Muhammadu. A wani sharaɗin ma mutanen Annabi Musa cewa aka yi faqtulu anfusakum, ku kashe kanku, sun saba ma Allah. Allah ya kashe fitila ya ɗauke ranar sa ya ce to kowa ya cire takobi a ta sare sare kai ta saran iska, sai da Allah ya ga dama ya kunna fitila ya ce to ya isa haka, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya rayu ya rayu, wannan shine tubanku. Amma mu su fa suka je suka ce in kai to ka ce a halakar da mu mana. Allah ya ce ai ba irin kafiran annabi Muhammadu ake halakarwa ba. Wa kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matakar kana cikin su Allah ba zai musu azaba ba. In ka tafi matuƙar suna istighfar ma ba za a musu azaba ba. Mu al'ummar manzala ashe saka mu cikin wannan al'ummar shi ne ya kamata mu murna. Ban sai in tsawaita a nan dan abin da muka samu dan annabi yana da yawa. Ko in mun yi zunubi ana gogewa? To matakin farko kenan. Mataki na biyu, in tuba ya kai tuba, in kai zunubi ka wulaƙanta kanka gaban Allah, to ba gogewa ake ba. Kun san me ake yi? Irga zunubin ake a mai da shi lada. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Waɗanda suka tuba suka yi imani suka yi aiki na gari inda Allah, to su waɗannan mai da zunubin su ake koma lada. Da Allah muna da abin da za mu biya manzo Allah. Yanzu aka gama mana maganar salati. Wato in kai salatin ɗaya ka ce kuma adadin ruwan da ya sauka daga sama yanzu har an ban ladan. Nawa ne adadin? Na damunar bana kawai. Allahumma salli ala sayyidina wani adadin qatar al-amtar. Ko? Adadin kulli qataratin taqtur min sawa ila irka, sai kuma ka ce mun yawma halaqatar duniya ila yawmil qiyamati fi kulli yawmin alfa marratin, yanzu har ya shiga asusuna.
Subhanallah, jika
Nawa ne adadin?
wane mutum.
Shi Allah ya san ko nawa ne adadin. Allah ya saka wa manzo Allah da alkhairi. Lallai wanda bai yi tara ma mutane yayi maulidi ba da murnar annabi, lallai butul ne shi.
Ƙwarai ma ku ji.
Ya shiga shugaban butulaye.
Haka yake jika.
Ko ba haka ba ne ba?
Wannan haka yake jika.
Bai ma gane ba, dan annabi ya ce wanda duk ya muku alheri ku kafi ku saka masa. Annabi ko a ka'ida sai aka kama kyautar karfata sai ya yi tukucin raƙumi.
La ilaha illallah.
To mu me muka yi wa manzo Allah? Kun ji mun samu abubuwa dan annabi? Kuma kun yadda shi ne mafi cancanta? Ko ba haka ba ne ba? Mu nuna murna da samun sa. To mu je gaba, wai in mun zo maulidin me muke yi ne? Dan ba ake yi? Abu na farko da ake yin an zo gurin maulidi shine a buɗe taro da addu'a. Na tabbata ba zagi ake ja ba. Ko ba haka ba ne? Za a iya cewa salati 10 ga annabi. Abin da za ku gane cewa ka kalli sigar maulidi da kyau, ka kalli wani abu da ake ce ma wai taron ƙasa na wa'azi, me bambancin su?
Tsakani da Allah ne bambancin su. Ya aka yi taron ƙasa na wa'azi ya wuce kuma shi maulidi ya faɗi? In dai ba son zuciya ba. Ka kalli wani abu da ake ce ma wai taron ƙasa na maulidi na wa'azi, ka kalli maulidi, da Allah ne bambanci.
Tsakanin lahira da duniya jika annabi.
Tsakani fa da Allah. To sai kuma mu me? Sai mu ba da labarin yin cikin Annabi Muhammadu. Ko ba haka ba ne ba? A wannan abun Allah muka koya.
Haka yake jika annabi.
An fahimta? Ba da labarin an yi ciki da wani annabi. An fahimta? To a gurin Allah muka koya. Ai dai aikin ake dubawa ko? Ko ba aiki ake dubawa? To ba da labarin an yi ciki da wani annabi a gurin Allah muka koya.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne Annabi Isa. An fahimce ni? Wanda ku duk yadda Annabi Isa ya fi Annabi Muhammadu ya fi kafirci. To idan Annabi Isa ya isa a ba da labarin haihuwarsa, ya Annabi Muhammadu ba zai isa ba? Ya ummatu Muhammadin, mu yi tunani. Wala Allah ka ce ai to ba a Qur'ani aka ba da labarin haihuwar Annabi Muhammadun ba. Shi ma nakan ce to a cikin New Testament ka gani haihuwar Annabi Isa?
Kafa.
Eh? A cikin Bible ka gani? Ba a cikin Bible kuma Old Testament ka ga haihuwar Annabi Musa ba. Ko ba ka ba ne? Sai a cikin mai Qur'ani. To mu ma yanzu da muka biyo baya, mu ne muke da buƙatar mu ba da labarin haihuwar Annabi Muhammad.
Haka yake jika annabi.
Ko ba haka ba ne? Kamar yadda Allah ya ba da labarin haihuwar Annabi Musa da haihuwar Annabi Isa, kuma wanda da Annabi Musa da Annabi Isa ba su wuce in ɗauke takalmin Annabi Muhammadu ba. Iman.
Haka yake jika.
Ai sharaɗin ma sai in sun yadda in annabi ya zo suna zamani za su jira nasu ranar su zama retired.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne? Ba mutuwa suka yi ba, ba komai ba, amma daga annabi ya zo ya riski Musa, sai Annabi Musa ya yarda to zan cire na rawanin tu Muhammadu, sannan za a aiko shi. Ina muka ga gurin an yi ciki da Annabi Isa ko? Sai Allah ya ce fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. Sai ta ciki da shi Annabi Isa. Fa ajaa al makhadu. Muna cewa sai naƙuda ta kama na Amina ko? Eh, fa ajaa al makhadu, sai naƙuda ta zo wa mana na Maryamu. In har Annabi Isa da na Maryamu sun isa a ba da labarin naƙuda su cikin Qur'ani, ai maulidin Annabi Isa cikin Qur'ani, yau kan Annabi Muhammadu ne ya fi cancanta mu ba da labarin an yi naƙuda shi an haife shi.
Haka yake.
Ila juz'in nahlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha, an haife shi. Ba abun Allah muka koya ba?
Haka yake jika.
Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, khuzzi ilayki bi juz'in nahlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri ayna. Fa imma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Kin zo da abun mamaki. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi. Sai kawai ta nuna shi. Kai, da yake nuna wani ɗan jariri. Ko ba ka ba ne? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ta yaya ɗan yaron da yake cikin zanin goyo zai magana? Sai ba su amsa da kansa. Qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya barran biwalidati wa lam akun jabbaran shaqiyya. Wassalamu. To ita kanta gaisuwar da muke yi, an bayyana ana haifar manzo Allah, ku ji mun miƙe muna assalatu a Qur'ani muka gani.
Allah ya kara ma manzo Allah.
Ko ba ka ba ne? Wassalamu alayya. Shi wannan ne ya faɗa, amma Annabi Haya Allah ne kai tsaye ba ko ba ka ba ne ba? A isar Annabi Haya ko? Atayna wa Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul fastajabna lahu wa habna lahu Yahya lana lahu zawja. To amma a ruwayar waccan kissar ta Yahaya, ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwatin wa atainahu al-hukma wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Sai Allah ya ce wassalamu alaihi.
Haka yake.
A gurin wa muka koya?
Allah.
A gurin Allah. Ko ba ga wani? Kun ga yanzu mun wuce ɗaukan ciki, mun ji abun Allah muka koya ko? Mun wuce naƙuda, mun wuce haihuwa, mun wuce sallallahu alaika, ko ba ga wani ba? Kun ji da abu? To kuma ai muna ba da labarin jarirantar misali, ko ba ga wani ba? Shi ma abun Allah muka koya. In Annabi Musa ya isa ba da labarinsa yana jariri, annabi, ko ba ga wani ba? An naqdu fihi fil tabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahili ya'uduhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni id tamshi ukhtuka فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها لا تحزن ولبثت في أهل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. Kun yadda?
Haka yake jika.
To idan Annabi Musa Allah ya ba da labarin jarirantarsa cikin Qur'ani, to Annabi Muhammadu ne a haku.
Haka yake.
Ko ba ka ba ne ba? Wala Allah muna maulidin zai da Fatima ya ce ina a mu ce ai har maulidin mace an yi a cikin Alqur'ani. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni inna falamma wada'atha qalat ya rabbi inni wa qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'ta laysa dhakaru kal unsa inni sammaytaha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma haka wani ba dan mun yi maulidin na na Fatima, an yi na na Maryamu, kuma kun san na na Fatima gaba take da na na Maryamu ko a hadisin, ko ba haka ba ne ba?
Haka yake. Haka yake jika.
Gaba take nesa ba kusa ba da na na Maryamu. To in ka ce kuma na na Maryamu ta fi na na Fatima, jikin ka sai ya gaya ma a kiyama.
Wannan haka yake. Tun a duniya ma jika annabi.
Wani Allah mukan ba da kissoshi a wajen maulidi, ko ba ka ba ne? Su kuma ka'idar kissoshi Allah ma ya faɗa suna ba wa zuciya linusabbita bihi, suna ba wa zuciya nutsuwa ne. Ah, yoyi Allah zai koya mana abu ku ce ba za mu yi ba. Mu ne muka baka kissoshi na hannu na qusu alaika ahsanul qasas, ko ba ka ba ne ba? Akai ta ba da labarin Yusuf tun daga farko har ƙarshe. Ah, yau in an ba da labarin Yusuf da abin ayan Nabi Muhammadu fi auladi, mukan ba da labarin mu'jizatu na manzan Allah. Abun wa muka koya? Abun Allah muka koya. Dan ya ba mu labarin mu'jizar Annabi Musa. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Imana.
يا زاي النبي عيسى ko Annabi Musa ya halatta a ba da labarin mu'jizarsa. Wala Allah ka ce mun ai ba taro, ya za a yi magana a Qur'ani ka ce ba taro, ai da duniya ma ake yi. Me mu dan mun yi taro ma ai muruci, an yi magana a Qur'ani ai da duniya ake, da taron duniya ake, ko ba ka ba ne ba? Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. In Annabi Isa ya isa ya ba da labarin tasa ta manzon Allah ce a'ala, ko haka ba ne? Mu ce Annabi Muhammadu shi ne mai cewa a je a ce bishiya ta zo in ji, nakan ce in ta isa ka ta zo.
Ita ta isa. Wani ita.
Ka san shi mai maganar ba a zo a kira bishiya, ai shi gani yake yayi abin da ba zai yi ba. To annabi da ya ga dama ba wai cewa ya a cewa ya ka je ka ce to ta zo in ji. Sai aka ɗora lisanin halin akan fitarsa, ya je kuwa dum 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 ya ke bishiya ki zo in ji Muhammadu, dan ya ga abin mamaki. Har sakannin da ya je Ba ta taho ba. Ba ma tahowar ba, ta taho tana assalatu wassalamu alaika ya rasul, sai da ta fita ma ta buga kanta a ƙasa, ta tsaya tana kyarma gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ce ne ta koma. Ba wai annabin ne ba ya ce to ki koma, ya ga ta koma, ya ce ban nan ma sujada, ya ce ba ni ne Allah ba. Yau in ai mu ne kamata. Walaƙad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Annabi Musa daga tara bai isa ya ƙara ko ɗaya ba, amma banda Annabi Muhammad. Mu Annabi Muhammadu sharaɗin sa ma cewa zai me kake so a yi, duk abin da kake shi ba a mai kaidi a mu'jizar ba. Wata rana su Abu Lahab sun ce dutsen nan na bayan gidana nake so ya na ga yayi magana, ce to ku zo mu tafi. Yana tahowa kawai sai dutsen ya fara fita daga ƙasa, da yake ɗan ƙarami ne, yana ɗagawa yana assalatu wassalamu alaika ya rasulullah. Sai da ya tsaya ya ce hal kafa ya ishe su ko in ƙara musu? Ya ce kada kafa kada, yana shafa shi yana ai ya isa haka, ya isa haka, ko ba ya zauna. Wannan shine baban mu Annabi Muhammadu. Mu ya kamata mu faɗa, ko ba haka ba ne ba? Annabi so nawa ya sa hannu cikin abinci ya isa? So nawa ya fidda kai ba fa so ɗaya ya fidda ruwa daga hannun ba, ko ba haka ba ne? Su ma rigima ce ta kai su, da sun san ruwan hannun zai fidda ruwa ai da ba su sha wahala ba. Sai kuma da ya bari aka bushe a Tabuka ake. Ya Rasulullah, ba ruwan alwala ba ruwan sha. Ya ce kai to akwai wani wanda yake da ɗan ruwa a cikin ku? Aka ce da manzala aka kawo ya saka hannun haka. To da ya fitar da shi irin mai biyo wannan, to kuma bai tsaya ba, sai da mutum 500,000 suka ɗiba suka sha suka yi wanka, amma famfon bai kare ba. Annabi Muhammadu yana so ruwa ya fita daga yatsun nan yanzu, in ruwan ya isa kai ya fito. Saboda haka ƴan uwa, wannan su ne dalilan da ya sa muke maulidi. Ina fata sun ishe mu dalili, sun ishe mu hujja. To sai falalar. To a falala ni nakan ce ban ga abin da ma zan yi sama da maulidi ba, dan ban ga ibadar da ta taɓa yantar da mushriki ba. Sai me? Sai maulidi. Ko baka yi zaka ce mun me ba, murna muke yi, shi ma murna yayi, ko ba haka ba ne ba? Baiwarsa ta zo ta ce masa matar ɗan uwanka ta haihu ɗa namiji, ya ce tafi na yan taki. Dan wannan ya tabbata hadisi ingantacce, tun ranar Litinin ana cire shi Abu Lahabin duk da aya su kuɗin da guda da ta tsine masa, amma duk ran Litinin ana cire shi daga wuta saboda ya yi murna an haifi Annabi Muhammadu. In shi da bai imani ba, bai kaddara annabi ba, yana samun yanci duk ranar Litinin, ina ga wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allah ya kai Madina.
Shi kuma me zai samu? Tana ga mai tayin maulidi. Nakan ce in ka je zance gun budurwar ka kai maulidi. Eh, ka kira ta a waya ka ce wannan zancen na yau na maulidin Annabi Muhammadu. Ko biki iya zancen manzo Allah ba, wallahi sai kin koya. Yau ba wani abu da nake so ki min, kawai ki min zancen manzon Allah ko ki min waƙar manzon Allah, duk wanda kika iya kawai kai haka akan farar kujera.
Allah ya kai ka Madina.
Ko ba haka ba ne ba? Dama da yar alewarka a cikin abu da yar 1000 ka sabuwa, yar goma goma, ko ba haka ba ne? Tana waƙa kana mata liki, tana waƙa kana mata liki, tana waƙa kana mata liki, har 1000 nan ta ƙare. An yi maulidi ko ba yi ba? Ya zo tattare ki shiga gida, yau maulidi muka yi na Annabi Muhammadu. Yau ba budurwa ba, matar ka ce ta ma tuwo miyar kuka, siyo yajin daddawa a hanya da man shanu na 50 a can, ka tafi da shi gida, ka kawo ta zauna, ka ce yau fa maulidi za mu da tuwon nan. Ai Allah ya gani ba mu da soyayya batul aslamiya, amma ba muna da dawa, ko ba haka ba ne, da tuwanta, muna da kuka da miyarta, muna da daddawa da ɗanɗananta, muna da onga da ɗanɗanansa, muna da magi da ɗanɗanansa, duka mun yantar da su saboda Annabi Muhammadu. Allah kana gani ba mu da soyayya batul aslamiya, amma ga wayannan duk mun yantar da wuya yanzu saboda manzo Allah. In ka hada da biskit labasa, ka ce to Allah ga TikTok nan ko ga kaza nan na furɗe mai kai saboda wa? Saboda Annabi Muhammadu. Kai maulidi da matarka. Wani Allah da wata majalisa suna da wayo, in ana zuwa a hira yau a ce wannan hira ta maulidin manzo Allah ce, ko haka ba ne? Kowa ya faɗi abin da ya sani game da annabi. Wanda ya iya wata waƙa ta ɗan dogarai ce, ta waye ko ta waye, kawai ya rera.
Wanda ya dan iya sallallahu alaika a miƙe a gaishe da manzo Allah. Shikenan, kada mu yadda ya zama akwai wani ma lokaci da ba maulidin ake ba, ko kai kaɗai ne. Ko kai kaɗai ne kake tahaddusi da kanka, ka ce to wannan tattaunawar yau maulidin sai ka raba kanka biyu. An fahimta? Ɗaya ta haka, ɗaya kuma ta tsaya gaban ɗaya tana ai an haifi manzo Allah ranar Litinin.
Allah ya ƙara wa Allah.
Kake yadda, ni ba na yadda ba na maulidi a kowane lokaci. Mafi yawancin laktocin da kaga ina yi a gurin mawalidu ni nake fara ma kaina da kaina. Kawai na shi sa mafi yawanci ni in an je ko gida aka je za a gani kaɗai ne ni. Kawai kullum ina tafakkuri ne. Kawai na raba kaina biyu, ɗaya ta yi haka, ko kuma in raba kaina dubu, ɗayan su zama dubu da guda ɗaya. Shi guda ɗayan ya tsaya yana labbaika ya Rasulallah, sauran suna cewa labbaika ya Rasulallah. Ai haka. Ɗaya kuma ta tsaya tana ba da zance akan Annabi Muhammadu. Ka yi ƙoƙarin yadda za ka saka azka zikirori a cikin rayuwarka, ka saka istighfari in ka yi dari ya zama ka saka la istighfari cikin abubuwa da yawa, ka saka la ilaha illallah. Akwai wani muna hira da wani a gefe, sai ya ji an ce la ilaha illallah, sai ce wala ina ji wannan na san kai ne, na sa wa kaina ko labari kake bani aka zo wajen ta'ajizan ce la ilaha illallah. In na yi dariya kuwa dama ƙarshen ta dole istighfari ne, astaghfirullah. Na fita ko ban fita ba? Ka saka azkar, ka saka salati, ka sassaƙa su a cikin rayuwarka. Kar ka yadda lokaci ya dinga wucewa ba yaban annabi ko zikiri kake yi ba, ko a fili ko a ɓoye. An fahimta? Ka tuna ma kanka kuma ka kaddara duka maulidi ne, saboda ita niyya ita ce aiki. Manzo Allah wataran ya zo ya samu wani sahabi yana huda taga, sai ce me yasa kake huda taga? Ya ce ya Rasulullahi, ai dan in sha iska. Ya ce kash, da ka sani ka ce dan ka jiyo kiran sallah. Kaga za a ba da ladan jiyo kiran sallah, kuma ga iska ga hasken ya shigo. To mu kaɗai muke da wannan provision din. An bayyana? Allah ya saka manzo Allah da alkhairi. Hakika manzo Allah shi ya fi cancanta mu haɗu. Yanzu ba gashi mun ji daɗi ba. Akwai ladan saka farin ciki a cikin zukatan al'umma. Na muku zance ko ba haka ba ne? Shi ma maulidi ne. Akwai ladan kallon fuskokin manzo Allah ai tabassumi, akwai ladan sa, shi ma maulidi ne, ko ba haka ba ne ba? Akwai ladan tattauna akan Annabi Muhammadu. In Sayyidina Ali yana da mukamin ambatan sunansa ibada ne, ina ga Annabi Muhammadu? Eh, in Sayyidina Ali yana da mukamin kallonsa, ai so ake ma wani wanda ya zo yana tattauna manzo Allah ka rinka jin ga ka can a Badar baka ban musu bayan Badar din. Wai na kai kuma mataki na gaba ko? Ka dinga jin ga ka can a Badar. A to dan me aka yi Badar ba kai? Ya kamata kai kuka. Inda ina nan na ga majojowa akan Annabi Muhammadu, ai ga yadda zan yi. Ya ma kanka dan me ke majojowa? Jabir dan Abdullahi Ansari da ya ga majojo, da ya zo ya kama majojo da haƙorinsa, ya balle ta da fitar karfan da fitar haƙorin, ya mamanta haƙori ne yake fitar ana aikin manzo Allah. Ya zaga ya ƙara sa haƙorin ɗaya ya balle da fitar haƙorin ya fita yana jini. Annabi ya kalle shi ya mutu ya ce matso nan, za mu mai da kai mafi kyawun masu wawulo. Da manzo Allah ya shafa bakin kawai sai wawulon ya haka, kawai sai ya koma wushirya. Haka annabi yake so a yi in haƙoran sun isa kasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.